رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يوم الاثنين 20 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 11 shekara ta 2023. Za mu ɗora cikin karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan sura ko a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu, Kano, Najeriya. Insha Allah yau za mu fara farkon sura wadda ita ce Suratul Qasas. Suratul Qasas. Suratul Qasas sura ce ta 28 a cikin Alƙur'ani mai girma. A jerinta ita ce ta 28 in ka irgo daga sama a tartibul mushaf. Allah ya saukar da ita bayan ya saukar da suratul Naml. Bayan an saukar da suratul Naml aka saukar da ita. Tartibin saukarta daidai yake da tartibin ta a cikin Alƙur'ani. Tana da ayoyi 80 daidai. Imam Al-Qurtubi ya ce sura ce makkiya kullaha fi qawli al-Hasan. Suratun makkiyatun kulluha fi qawl al-Hasan wa Ikrima wa Ata. Waɗannan manya-manyan malamai cikin tabi'ai, Al-Hasan al-Basri, Imam Ikrima, Imam Ata, duka sun ce ‘yar Makka ce. Imam Ibn Abbas ya ce da shi da Imam Qatada, illa ayatan nazalat baina Makkata wal Madina, sai aya guda ɗaya da Allah ya saukar da ita tsakanin Makka da Madina. Wasu suka ce a Aljuhfa ne, a lokacin da Annabi ya hijira zai tafi Madina. Wace aya ce wannan? Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Wannan ayar yar tsakanin Makka ne da Madina. Yahya bin Sallam yake cewa balagani annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama hina hajara, labari ya zo min cewa Annabi lokacin da ya hijira, nazala alaihi Jibrilu bil Juhfa, Jibrilu ya sauka a kansa a wani wuri da ake ce da shi Juhfa, wa huwa mutawajjihun baina Makkata ila al-Madina, yana tsakanin Makka zuwa Madina. Sai Jibrilu ya ce da manzo Allah, tashtaqu ila baladika allati wulidta fiha, kana shauƙin ka je garinka ne inda aka haife ka can? Annabi ce eh. Sai Allah ya ce da shi, innal ladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'ad. Wanda ya saukan maka da Alqur'ani zai mai da kai zuwa gidanka, garinka. Ita wannan sura idan mutum ya lura ya sa ido sosai ya kalle ta, akwai abubuwa da yawa a cikinta. Da yawan abin da ke cikin suratul Qasas akwai kissoshi, yasa aka ce da ita Qasas, musamman kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Sura ta fara da faɗin Allah ta'ala tasimim arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Kaɗan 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 har ka shiga labarin gaba ɗaya. Cewa ne ka buɗe mana kawai. Ita surar kawai abin da nake so ku ji ba tafsirin na fara ba. Ta fara da tasimim, ta'un sinun mimun. Wannan sirri ne na Alƙur'ani. Malaman tafsiri suka ce li kulli shay sirr, komi da ka sani yana da sirrinsa. Wa sirrul Qur'an al-huruf al-muqatta'a. Sirrin Alƙur'ani sune waɗannan al-huruf al-muqatta'a, hamim, kaf, ha, ya, ain, sad, sad, nun da sauransu, qaf. Waɗannan sirri ne na Alƙur'ani. Tunda sirri ne shikenan ba sai an gaya maka me ba. Wasu suka ce harfa ne da ba wanda ya san me ake nufi sai Allah. To haka Allah ya buɗe ya ce tilka ayatul kitabil mubin, wancanin ka ayoyi ne na littafi shine Alƙur'ani mabayyani. Tabbas Alƙur'ani littafi ne bayyananne. Allah ya ce manzo Allah natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi, za mu karanta maka wani ɓangare na labarin Musa da Fir'auna da gaskiya, liqaumin yu'minun, ka karanta wa mutane da suka yi imani. To surar abu na farko ta yi magana akan ita kanta mahaifiyar Annabi Musa kafin mu zo. Arama ka dan shiga ciki ka nemo mana farkon kisar Ummi Musa a ciki. Allah ya yi magana akan mahaifiyar Annabi Musa bayan da ta haife shi da kuma irin halin da ta shiga ita mahaifiyar Annabi Musa lokacin da ta san cewa ɗanta an tsince shi, mugun hannu ya tsince shi. Dan lokacin ana kisa duk wacce ta haifi ɗa namiji Fir'auna sai ya kashe shi. Da haka da ta haife shi sai ta tattare shi ta sa shi a akwatu ta wulla shi a kogi a Nil. Ya aka yi ya aka yi can ruwa yana tafiya da shi bai nutse ba har Fir'auna ya hango shi, ya ce a ɗauko masa shi, aka kawo masa shi. Duk sura ta yi bayanin wannan abin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Za mu zo mu karanta da abin da ta gaya wa ‘yar uwarta, tana da danginta ‘yar uwarta, ta ce ga abin da nake so a yi, ka a kashe min ɗana, amma ba a ɓoye. Da irin falalar da Allah ya mata da rahama ta sa, abun mamaki ta haifi ɗan ba ta shayar da shi ba, ta wullar da shi, ta jefa shi a cikin ruwa, ta ce Allah ya tsare shi, da yake annabin Allah ne kuma Allah ya tsare shi, kuma har Allah ya sake dawo mata da shi. Faradadnahu ila ummihi kai ta qarra aynuha. Malam, menene farkon isar?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Muje muje muje.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Na'am.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Haka. Sai me kuma?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Me ta ce wa 'yar uwar?
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Na'am.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Duk abin da na faɗa gaba ɗaya ba wata ayar da zan fassara yanzu tunda ba fassara na zo yi ba. Kawai na so Alaramma ne ya ba mu kanin labarai irin abin da ya faru tun daga haihuwar shi kansa Annabi Musa. Shi yasa ai aka ce da surar suratu Al-Qasas. Za mu zo mu bi ta fassara dalla dalla daki daki kamar yadda muka saba. Kamar na gaba arama har yanzu za ka yi wata tafiyar. Allah ya mana bayani akan falalar da ya yi wa Annabi Musa. Daman na gaya muku wajen rabin surar duk akan Annabi Musa ne. Allah ya bayani akan falalar da ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ba ta yi. Falalar da ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam na ainihin wato ya kai shi matsayin da ya so ya kai shi, da girma da ya bashi, kuma ya mana bayani irin gwagwarmayar da ya sha da mutanensa har inda ya je ya kashe wani mai taurin kai, ya masa taurin kai, ya masa tsageranci. Annabi Musa ya gasa masa rankwashi, ya zubar da shi, ya kashe shi, kuma yana cikin abokanan gaban shi. Amma duk da haka saboda annabi ne akwai tsoron Allah, sai da ya nadama da na sani akan da ya sani da bai kashe shi ba. Allah ya mana bayani ya fita daga garin da yake ciki yana cikin tsoro, kharaja minha khaifan yataraqqab, har yana addu'a yana ya Ubangiji ka kubutar da ni daga mutane azzalumai. Arama ka tuno daidai wurin me Allah ya ce?
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Haka,
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
haka.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Ci gaba.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillah. Malam ya karanto mana ayoyi da Allah ya bayani irin falala da daraja da ɗaukaka da ya ba wa wannan annabi nashi da kuma jarrabawa. Wai dan a nuna ma cewa bayan Allah ya ɗaukake ka, to kuma fa za ka yi gamuwa da jarrabawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ɗaukaka Allah ya yi maka, to akwai ibtila'i. Duk da matsayinsa shi annabi ne, manzo ne, amma sai da Allah ya jarrabe shi, wani ya rena shi, ya yi magana, wani ya faɗa, ya maida masa da martani. Annabi Musa ya zuci ya gasa masa rankwashi. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi, ya rankwashe shi ya mutu. Qala hadha min amali shaitan, ya ce ka wannan yana daga cikin aikin shaitan. Ma'ana kisan kai, wani ya kashe wani, wannan aiki ne na shaitan. Da na sani da ban yi ba. Da haka duk wanda yake sana'ar kashe mutane, yake hallakar da mutane, ya sani cewa ya jefa kansa cikin amalin shaitan. Ya ce innahu aduwwun mudillun mubin, lalle shi shaidan maki ne mai batarwa kuma mabayyanin batarwa. Har sai da aka ba shi shawara cewa to ka fa yi musu kisan kai kuma suna neman ka, kai ma za su kashe ka. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab, ya fita yana cikin tsoro. Aka ba shi shawara cewa ka fita ka bar garin nan. Kaga malam annabin Allah ne, ai akwai kariyar Allah a tattare da shi, amma ba a hana shi al-akhdhu bil asbab ba. Menene al-akhdhu bil asbab? Lokacin da kake tunanin wani zai cutar da kai, to ka bi hanyar da zaka kare kanka daga cutar da zai yi maka din. Ba cewa kai imani ne ka je ka miƙa wuyanka su halakar da kai su kashe ka ba. Duk inda zaka iya kare kanka, ka ɓuya daga cutar da kai da za a yi, ka ɓuya daga zaluntarka da za a yi, ka ɓuya daga makirci, ka kare kanka daga ƙulle-ƙulle da za a yi ma, ka yi iya ƙoƙarin ka kai. Kaga ai annabi ne, amma ya fita yana cikin tsoro, har ma ya daga hannu ya addu'a ya ce qala rabbi najjini min alqawmi zalimin, Allah ka kare ni daga mutane, ka kubutar da ni daga mutane azzalumai. Ashe annabawa sun rayu da azzalumai, kuma Allah ya amsa masa addu'arsa, Allah ya kubutar da shi, ya sauƙaƙa masa ainihin wato tafiya har ya tsallaka ya shiga Madiyana. Da ya je Madiyana ya rayu shekara 20 a can, ai shekara 10. Bayan ya gudu ya bar inda ya kashe wannan Baƙibɗe ɗin. Zan yi bayanin labarin kisan in mun zo tafsirin ayar insha Allah. Rajul ne min ada'ihi, to sai tafi Madiyana ya je ainihin ya shekara 10 a can. Ya haɗu da wani dattijo, wani babban mutum cikin manya-manyan garin. Ya je ya yi masa aikin ƙarfi, aikin kuɗi. Ka ji malam, Annabi Musa ya je ya yi aikin ƙodago a gidan wani shekara 10. Sas. Akwai wani aibu ne dan na zama yaron wani ina masa aiki yana biya na? Akwai wani ci baya ne? A'a. Duk wanda ya samu hanyar da zai ci ya sha ta halal, je ka yi. Ga annabin Allah ya je ya zama annabi ne fa, amma ya yi aiki a hannun wani shekara 10 a jiran, har sai da ta kai ga Annabi Musa ya auri 'yar gidan. Bayan wannan mudda ɗin ta kai, ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan dattijo da ya ga irin ƙoƙarin da Annabi Musa ya yi, su kansu 'Ya'yan gidan suka ga himmar da Annabi Musa yake da shi, suka ba wa babansu shawara cewa do Allah ka kai mai sakayya mana. Shi ko da yake dattijo ne, sai ya ga sakayyar da zai bari ya samu ya ɗaya gangariya a cikin 'ya'yansa ya aura masa. Amma ya ce zan baka auren nan ba kyauta ba, ka auri 'yata amma za ka yi min aikin shekara 10, shekara 8. In ka cika 10 ka burge ni, ka yi abu mai kyau. Nan Musa yake cewa babu komai, insha Allah za ka same ni cikin mutane na ƙwarai. Har ma ɗan lalumin mana wurin daga farko farkon kissar.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Ai malam, labari da annabawa yana da daɗi ƙwarai da gaske. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Duk za mu zo mu fafata akan wannan larabcin da ayoyi da Allah ya karanta mana. Ashe yana nuna cewa yana cikin sakayya da ya kamata ka yi wa mutum in yi maka hidima, ya maka hidima, ka aura masa da yarka. Ko baka ji ba? Ya daɗe yana maka aiki, ya daɗe, karka ce yaron gidana ne, ai bai isa ba, ai kaza kaza. Ke kuma karki ce yo yaron gidan namu. To ga nan Musa dai ya auri yarinyar gidan mai gidansa. Malamai sun saɓani wannan dattijon wane ne, wasu suka ce Annabi Shu'aibu ne, wasu kuma suka ce wani ne dai bawan Allah salihi na ƙwarai. Da haka ana karanta Qur'ani ne don ai aiki da shi. Allah tabaraka ta'ala bayan ayoyin da aran ma ya jawo mana ya ci gaba da bayanin. To ga Annabi Musa nan yanzu dai ya auri ya, amma shi ma dattijon yana da wayo da dabara. Ya ce ga ‘yana zan baka amma bai mai arha ba ce, sadakinta aikin shekara 8. Za ka yi ta ɗebo ruwa, kana faskare, kana aikin gida, kana ta hidima. Sai tsohon ya ce in ma da za ka kammale min shekara 10, To gaskiya da zan so haka. Sai Annabi Musa ya ce a wannan ai wani abu ne tsakanin ni da kai. Satajiduni insha Allah minas salihin. To lokacin da Annabi Musa ya gama da wannan ajali na shekaru 10, da yake annabi ne sai ya kammala masa, ya cika masa 10 ɗin, ya gama wannan duk a Madayana aka yi wannan abu. Sai ya sake kama hanya zai juya zai koma Misra inda ya baro. Yana tafiya sai ga wata wuta. Yana ganin wannan wuta sai Ubangijin sai ya umarce shi. Daga ganin wannan wuta sai Allah ya ce da shi, kai Annabi Musa, tafi wajen Fir'auna wajen da mutanensa, ka ce da su su bauta wa Allah shi shi kadai, Fir'auna ya daina da'awar shi Allah ne. Annabi Musa tunda ya yi aure ya samu taimakon Allah, sai kama hanya ya tafi gura zuwa isar da saƙon Allah, tabligul risalati rabbih. To amma kash, ya ga wulaƙanci sosai kuma ya ga makirci sosai, suka ƙaryata shi har inda Allah ya ba mu labari cewa muka damƙe su, shi Fir'auna da shi da mutanensa, muka nitsar da su. Duba ka ga ƙarshen azzalumai. Allah ramma ya za a yi mu tafi. Lokacin da Musa ya tafi me ya faru?
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Haka dai.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك.
Allah ne ya kira shi ba. Je fa sandarka.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Ci gaba.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Tafi wajensu. Na'am.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Ya tuno kisan da ya yi.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Sai me?
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون
Na'am.
إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ya saka da alheri. Allah tabaraka wa ta'ala dukkanin yana ba mu labari da kissar irin abubuwan da Annabi Musa ya gamu da shi lokacin da ya fafata ya haɗu da Fir'auna. Kuma alhamdulillahi Allah ya ba da galaba da rinjaye ga Annabi Musa wanda a gidan Fir'auna ya tashi. Duka in mun zo tafsirin ayoyin za mu yi bayani, wanda shi wannan yana nuna cewa za ka iya renon yaro ya zo ya zama mai gidanka daga baya. Bayan wannan ayoyi da Allah ya karanta mana, sura kuma sai ta dawo tana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana rarrashin annabi dangane da abin da ya same shi daga Qurayshawa mutanensa. Ta masa bayani cewa wannan alƙur'ani ya yi haƙuri daga Allah ne, kuma alƙur'anin ya umarce shi da cewa ya tunkari mushrikai da kafirai ya gaya masa gaskiya. Sura ta yi bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai shiryar da wanda ya so ba, innaka la tahdi man ahbabta, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Kuma sura ta hakaito mana maganganu na mushrikai da yawa wanda suke ta jefa annabi sallallahu alaihi wasallam don su raunana masa imani, don kuma su raunana imanin waɗanda suke bin sa. Annabi dai ba a yi sa raunana imanin shi ba, kamar yadda sura ta yi mana magana akan mummunan makoma da dukkan kafiri ko mushriki zai tarar ranar tashin alƙiyama. Har Allah tabaraka ta'ala ya ƙare wannan bayani da faɗin sa, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtum mursalin fa amiyat alaihim al-anba'u yawma idhin fa hum la yatasaalun. Duka a cikin surar nan Allah ya mana bayani. Arama zaka ila lalumo wurin da Allah ya magana akan annabi yake rarrashin sa, mu je.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah, Allah, Allah ka ba mu Qur'ani, Allah ka ba mu Qur'ani, Allah ka ba mu Qur'ani. Bayan waɗannan bayanai sai surar ta ɗaukaku daga wannan bayani. Wannan duk ya shafi manzon Allah ne da mushrikan da ya ta gwagwarmaya da su. To yanzu kuma kissar da za mu shiga, Allah ma zai ɗauko mana shine kissar Annabi Musa da Karuna. Allah ya ba mu kissar Karuna. Wato shi Karuna wani mutum ne cikin mutanen Annabi Musa. Allah ya ba shi ni'ima, Allah ya ba shi arziki, ya ba shi abin da ya ba shi, amma kuma ya alfahari, ya nuna isa. Aka yi masa nasiha, aka masa gargaɗi, amma Karuna bai ji nasihar ba. Masu wa'azi suka yi mai wa'azi, ya ƙi. Masu tsoratarwa suka tsoratar da shi, ya ƙi. Har sai da bayan Allah na ƙwarai suka gamsu cewa Karuna ba zai ji nasihar da suka faɗa mashi ba. Ga Annabi Musa shi ma ya ta tsoratarwa, yana cewa ku ji tsoron Allah, kai tanku ladan Allah shi ya fi ladan duniya, shi ya fi roman duniya. Ma ba mai samun wannan sai mai haƙuri. To aran ma ya haƙuri ka shiga mana kissa Karuna nan mu ji wai me ya faru ne. Na'am.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Gwani na gwanaye, Allah ya baka ta uku da ta hudunka ya haɗa maka wasu gwanaye. Ka je ku yi ta gwanewa a can. Allah ya saka da alheri. Wannan duk kissar ta Ƙaruna ce, da shi da mutanensa, da shi da Annabi Musa da mutanen shi. Duka fashin bakin da ƙarin bayanin zai zo nan gaba insha Allah. Da ƙarshe Allah nan na ga alama so yake ya kammale mana suratul Qasas ɗin nan gaba ɗaya. Dan na ga har ya zo shafin ƙarshe. Surar sai ta yi mana magana akan wato bayan kawo wannan kissa sai aka yi mana magana akan dukkan wannan abubuwa da suke faruwa al'amura ne na duniya. Amma gidan lahira Allah yana tanadar da gidan lahira ne ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka, ba sa neman ɓarna a bayan ƙasa. Taron Madi ya karanta mana wannan ayoyi a ƙarshe. Bayan haka Allah ya rufe kissar a cikin wannan sura da tauhidi, ta inda Allah ya ce wala tad'u ma Allah ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Allah ma dan ƙara samu da abin da ya saura.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Zance ya ƙare. Malam har ya nike surar nan gaba ɗaya, ya banni da aiki saura fassara. Wannan shine kanun labarai na Suratul Qasas da za mu karanta tafsirinta insha Allahu tabaraka wa ta'ala a sati mai zuwa. Kun san ai dama an zo labarai ana ɗan faɗan kanun labarai ko? To wannan shine taɓa kalashi na surar. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.